Bari mu fara labaran namu na yau da jihar Tahoua, sannan mu karkare da labaran namu da ziyarar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a cikin kwamin ɗin Niamey, kwamin ta biyar, yayin da ya kai wannan ziyara domin ganin yadda al'ummar wannan yanki suke gudanar da noman shinkafa inda kamfanin Onaha yake gudanar da ayyukan shi. Wannan ziyara dai mun shirya muku cikakken bayani dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a ranar jiya. Sannan mu dawo jihar Tahoua, a jiya ne kuma jami'an tsaro masu kula da fatauci da miyagun ƙwayoyi a jihar Tahoua suka yi nasarar kama wata ƙungiya mai safarar miyagun ƙwayoyi, inda a cikin wannan nasara jami'an tsaron sun yi nasarar kama ƙwallon tabar wiwi sama da 50 wadda an tabbatar da cewa darajar kayan ta kai kusan miliyan 6 zuwa 7. Wannan gagarumar nasara ce da jami'an tsaron suke samu a koda yaushe domin ganin cewa sun ceto rayukan al'ummar ƙasar Nijar da shiga wani mawuyacin hali. A kowane lokaci jami'an tsaron ƙasar Nijar a faɗin ƙasar Nijar gaba ɗaya za ka ji a ko'ina suna samun irin waɗannan nasarorin dangane da irin jajircewar da suke yi na ganin sun gudanar da ayyukansu a kan yadda suka tsara. Wannan gagarumar nasara ce wanda ya kamata duk al'ummar ƙasar Nijar in su fito su jinjina ma jami'an tsaro da irin wannan nasara da suke samu a kowane lokaci. Idan kuma muka dawo ɓangare guda, kamar yadda muka ce muku a jiya dai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai wata ziyarar bazata a wani yanki da ke cikin gwamin ɗin Niamey, yanki na biyar. Shugaban ƙasar ya kai wannan ziyara ne ta gani da ido domin ganin yadda waɗannan al'umma suke gudanar da ayyukansu na noman shinkafa kuma da yadda kamfanin Onaha yake gudanar da ayyuka. Shugaban ƙasa har ya kai ziyara a inda ake ajiye shinkafa ta kamfanin Onaha kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon wanda gidan talabijin na ORTN ya fitar da shi. Bizo Abubakar ya yi ƙarin bayani dangane da wannan ziyara wadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a ranar jiya. Ziyara ce mai matuƙar muhimmanci domin ganin yadda ake gudanar da ayyukan shinkafa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Duba da cewa fa a yanzu gwamnatin nan tana so ta mai da hankali ne, ko kuma mu ce mata ma mai da hankali wajen ɓangare magance matsalar abinci a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Don haka sai mu je mu kalli cikakken wannan bidiyo wanda Bizo Abubakar ya yi sharhi dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a ranar jiya.
Domin ƙarfafa wannan kyakkyawar niyya da kuma cika babban gurin da ya kafa ma kansa na wadatar da ƙasarmu Nijar da abinci, shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya tsaya tsayin daka kuma ya sa ido ya bi bibiya sau da ƙafa domin ganin inda aka kwana dangance da ayyukan da ya ƙaddamar a ƙarƙashin muhimmin tsarin nan nasa na babban gandari. Wannan shine babban makasudin wannan ziyara da ya ƙaddamar a yau ɗin nan da safe a yankin gandarurruka na Sagiya da ke cikin gunduma ta biyar da ke nan babban birnin Yamai, inda ma'aikatar ƙasa mai kula da gine-ginen gandari ta Onaha ta gudanar da wani irin aiki na a zo a gani na gyaran gandarurruka domin kula da noman shinkafa. A yau ɗin nan da safe, tawagar ta shugaban ƙasa da isowarta a wannan yanki ta samu lalemar habin da kuma kyaukyawan tarbe ga al'umma mazamna bayan ruwa, hasali ma na wannan unguwa ta Sagiya.
Voilà, le président de la République est en train de saluer la population de Sabotak de Sagia. Le général d'armée Abdourahamane Tiani, comme à son habitude, a marché à pied pour s'enquérir des conditions de vie de la population de ce village. Il a remis le général de division de la région de Niamey, Ousmane Abdou Harouna, le colonel du détachement de Garantie, administrateur délégué de la ville de Niamey, qui sont en fait venus l'accueillir et le présenter en fait les fruits de cette production. Le ministre de l'Agriculture est là pour en fait le conduire à travers donc une petite tournée dans les différents lieux et sites retenus pour la présente visite. Le général, voilà, le général. Voilà, le saluer la population. Saluer la population. Voilà, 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 voilà. Voilà, le général est en train de saluer la population. Le protocole.
Bayan wannan kyakkyawan tarbe da ya samu, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya kuma samu cikakkun bayanai daga bakin babban daraktan kamfanin nan na gine-ginen gandarruka a Nijar na ONAHA, wanda ya yi masa fashin baki a game da ayyukan da aka samu aka aiwatar a wannan wurin, inda ya ce akwai famfuna guda uku da aka gina manya masu matso ruwa daga ƙasa kusan kimanin metir cube 540 da suka tashi kusan tano 108,000 kenan a cikin awa guda. Sannan kuma waɗannan ruwan ana amfani da su wajen gudanar da noman shinkafa kusan so biyu zuwa so uku a cikin shekara ɗaya, abin da ke ba da damar a samu tsabar shinkafa dubayen ɗarurrukan ton a cikin kaka guda ɗaya. Bayan waɗannan bayanan, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdourahamane Tiani ya ci gaba da wannan ziyarce-ziyarcen nasa, inda ya isa a mangazojin jibge ita wannan shinkafa da kuma cibiyar ƙungiyar manoma shinkafa da ke nan yankin Bayan Ruwa. A nan wurin, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya samu tattaunawa da su, ya ji irin halin da suke gudanar da wannan noma a ciki da kuma irin koken da suke da shi na 'yan matsalolin da ba a rasa ba, saboda a samu a shayo kansu, a ƙara kimtsawa domin cimma wannan muhimmin guri da shugaban ƙasa ya kafa ma kansa na wadatar da ƙasarmu Nijar da isasshen abinci. A ƙarshe dai, mu sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a wannan ziyara da ya kai a yankin Sagiya, ya samu damar tattaunawa da ƙungiyoyi daban-daban na manoman shinkafa da kuma ma'aikata na ONAHA da ma sauran waɗanda ke ruwa da tsaki cikin sha'anin noman rani a cikin wannan yanki. Abin da ya ba da dama kenan ga shugaban ƙasa ya ƙara ƙwarin gwiwa, ya ƙara kuma jin ƙaimi na ɓullo da sauran fasahohi domin taimaka ma Nijar tashi da kanta. Kamar yadda kuka sani, wajen ƙarfafa kamfanin ONAHA da kuma raya shi da kayayyakin aiki da rataya masa nauyin gudanar da gine-ginen waɗannan gandarurruka. Haka zalika, Ƙoƙarin da shugaban ƙasa ya yi na raya kamfanin nan na shinkafa na Nijar da ake kira Riz du Niger da kuma raya OPVN da aka farfaɗo da ita a matsayinta na babban rumbun tsimi na ƙasa, gabaki ɗayansu ayyuka ne waɗanda ba shakka za su taimaka ma Nijar wajen cimma shi wannan guri na wadatar da ƙasarmu da isasshen abinci da kuma magance matsalar ƙarancin abinci kwata-kwata a duk faɗin ƙasar nan har abada.